محمد جاء بالرسالة يسبح الله ذا الجلالة.
قرآن ربي قرآن ربي هدى ونور لكل قلبي.
فبدد الكفر والضلالة بما حواه قرآن ربي.
قرآن ربي قرآن ربي هدى ونور لكل قلبي.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da zuwa tashar mu na Hadith Hausa TV. Muna roƙon da ku danna mana subscribe kuma ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora shiri ya iso muku a kan lokaci. Insha Allah tashar mai albarka za ta dinga kawo muku hadisai daga bakin malaman mu na sunna. Insha Allah. Mun gode da kallon tashar Hadith Hausa TV.
Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan cibiyar mai albarka ta Darud Da'awa da ke a nan titin Kaduna a jihar Sokoto, inda muke karatu littafin Sunan Abi Dawuda a kowace ranar Alhamis. Yau Alhamis 16 ga watan Zulqa'ida shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. A satin da ya wuce muna cikin babun ma ja'a fi isbalil izar. Mun karanta hadisi biyu, za mu tashi hadisi na uku. Haddathana Musa ibn Isma'il.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. قال المصنف رحمه الله: حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا أبان قال حدثنا يحيى عن أبي جعفر عن عطاء بن يسار عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: بينما رجل يصلي مسبلا إزاره فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: اذهب فتوضأ. فذهب فتوضأ ثم جاء ثم قال: اذهب فتوضأ. فقال له رجل: يا رسول الله، ما لك أمرته أن يتوضأ ثم سكت عنه؟ قال: إنه كان يصلي وهو مسبل إزاره، وإن الله لا يقبل صلاة رجل مسبل.
طيب، إمام أبو داود حدثنا موسى بن إسماعيل قال أخبرنا أبان قال أخبرنا يحيى عن أبي جعفر. Mi Albani ya ce muku game da wannan isnadin? Da'if, saboda wannan Abu Ja'far din ne. An Ata bin Yasarin an Abu Ja'far al-Madani majhuli ne. An Ata bin Yasarin an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala bainama rajulun yusalli musbilan izarahu, wataran wani mutum yana sallah yayi isbalin zanin shi, watan zanin shi ya wuce idon sau ya sauka. Faqala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai izhab fatawadda, je ka yi alwala, wace ka je ka sake alwala. Fa dhahaba fatawadda, sai ya je sake alwala. Thumma jaa faqala, sannan ya zo sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi izhab fatawadda, je ka yi alwala. Faqala lahu rajulun, sai wani mutum ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, malaka amartahu an yatawadda'a thumma sakatta anhu, me yasa kace yayi alwala sannan ka ƙyale shi baka ce mai ga abin da zai yi da alwallar ba? Qala innahu kana yusalli wa huwa musbilun izarahu, ya kasance yana sallah zane ne ya sauka. Wa inna Allah ta'ala la yaqbalu salata rajulin musbil, Allah baya karɓar sallar wanda yayi duk mutumin da yayi isbali. Duk namiji, kaga rajul yana zuwa da ma'anan namiji da mace, amma nan namiji yake nufi ko ita mace ana son ta yi isbalin lokacin sallah, shine ma sharadin karɓar sallar ta, sai kafafunta sun rufe. Ala kulli hali, a wannan hadisin sai Annabi sai ya ce mai je alwala. Kun ga illar wannan hadisi karama ce, an Abi Ja'farin rajulun min ahli al-Madina, illa ta irin wannan majhuli ne, irin wannan da yawa cikin malamai suna jawwaza shi ya tafi. Don shi kuma irin Abu Dawuda da ya ce ma sakata anhu fa huwa salih, irin nan bai ce da'ifi ba ne. Misali, da malamai masu tasahule da malamai masu tawassudi tsaka-tsaka duk suna iya ƙyale irin wannan hadisin, ba su yi magana da'ifancin shi ba. Amma akan misali wanda suka tafi ingancin shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani ya isbali, ya ce mai ya je yayi alwala. Isbali yana cikin abin da ke kare alwala? Inda kowa bai cikin abin da ke kare alwala. Yanzu misali da waɗanda suke cewa wannan hadisin sun ƙyale shi, irin su Abu Dawud da Salihu lil Ihtijaj, da irin masu ƙyale su ce ingantacce ne, da irin masu wayanda ba su kula da wurin ce, dukkanin su sun tafi akan cewa isbali baya kare alwala. Babu wata mazhaba da cikin abin da ke kare alwala akwai isbali in mutum ya saki wandon shi. To don me Annabi sassan ya ce mai yayi alwala? Wasu malamai sun fassara Azimul Abadi yana cewa qila inna ma amarahu bil wudu'i, an ce abin da yasa annabi ya umarce yayi alwala li ya'lama annahu mutakibun ma'siya, domin ya san cewa yayi sabo, yayi ba daidai ba, yayi laifi. Limastaqarra fi nufusihim, domin abin da ya tabbata cikin kawunan su, annal wudu'a yukaffiru al khataya, cewa alwala tana kankare kurakurai, wa yuzilu asbabaha, kuma tana tafiyar da alamun kurakuran. Misali, akwai kurakuran da alwala tana tafiyar da su domin sabo ne, akwai waɗanda alwala tana maganin su, kame kalgababi, kamar fushi. Wanda ya fushi annabi ya ce ya alwala, in yayi alwala, alwala tana tafiyar da fushin. Don haka kenan alwala tana kafara ga sabon da ake yi, tana kafara ga sabon da ake yi, sannan kuma tana bancin kafara ga sabon da ake yi, sannan tana tafiyar da wani nau'i na sabon kamar fushi. Da irin wannan ne Hanafiya suke cewa duk wanda yayi dariya cikin sallah ya je ya koma yin alwala. Inda sauran malamai in kai dariya cikin sallah to sallar ka ta kare, sai kai istinafi. Inda Hanafiya to sai ka sake yin alwala. Saboda me? Saboda dariya sabon Allah ce. Don haka in kai alwala zai kasance ya kakkare wannan kuskure. Amma dai wannan isbali baya cikin abin da yake kare alwala. Wannan hadisin kuma bai inganta ba saboda Abu Ja'far al-Madani. Tayyib.
قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا شعبة عن علي بن مدرك عن أبي زرعة بن عمرو بن جرير عن خرشة بن عن أبي ذر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ثلاثة لا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. قلت: من هم يا رسول الله؟ قد خابوا وخسروا. فأعادها ثلاثا. قلت: من هم يا رسول الله؟ خابوا وخسروا. فقال: المسبل والمنان والمنفق سلعته بالحلف الكاذب أو الفاجر.
Imam Abu Dawud ya ce hadathana Hafs Ibn Umar qala akhbarana Shu'ba an Ali ibn Mudrik an Abi Zur'ah ibn Amr Ibn Jarir an Kharashah ibn Harr an Abi Dharr radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alaihi wa sallam annahu qala: thalathatu la yukallimuhum Allah wa la yanzuru ilaihim. Mutum uku Allah baya yi musu magana kuma baya kallon su kallo na rahama. Yawmal qiyamati, ranar alqiyama, wala yuzakkihim, Allah baya tsarkake su, walahum azabun alim, kuma suna da azaba mai radade. Qultu, sai Abu Dharr ya ce, man hum ya Rasulullahi qad khabu wa khasiru? Su ne masu wa'annan sifofin da Allah baya yi musu magana, baya yi musu kallon rahama, Allah baya tsarkake su, kuma suna da azaba mai tsanani? Su wane ya manzon Allah? Qad khabu, haƙiƙa sun taɓe, wa khasiru, sun yi khasara. Fa a'adaha thalathan, sai annabi ya maimaita so uku cewa mutum uku Allah baya yi musu magana, baya kallon su, baya tsarkake su, suna da azaba mai tsanani. Qultu man hum ya Rasulullahi khabu wa khasiru? Ni ma ni maimaita ni ce su wane ne, inji Abu Dharr, su wane ne ya manzon Allah, lalle sun taɓe sun yi hasara? Faqala, sai annabi ya ce al-musbilu, mai isbalin zanen shi, mai sakin zanen shi ko wandon shi ko rigar shi ko rawanin shi ya wuce idon sau. Wal mannan, da mai yawan gori, ya ce na yi ma na baka, na yi kaza, na yi kaza. Wal munfiqu sil'atahu bil halifil kadhib, da mai sayar da abin sayarwa tai, abin da yake ciki da rantsuwa ta ƙarya, awul fajir, ko ta fajirci, ya ce wallahi 10,000 ne sayo shi, kuma ba 10,000 ya sayo shi ba. Wallahi 100,000 ne sayo shi, kuma ba 100,000 ne sayo shi ba, ya sayo shi ba. Sai ya kasance rantsuwar da ta yayi ta sa an gaskata shi, rantsuwar da yayi ta sa an sai an yi mai ciniki, ya ciyar da dukiya ce an sayar, amma kuma abin sayarwa ce an sayar, amma kuma hushin Allah ya tabbata gare shi, Allah ya baya mai magana ranar alkiyama, Allah ba zai mai kallon rahama ba, Allah ba zai tsarkake shi ba, kuma yana da azaba mai raɗaɗe. Kun ga nan a mahallin shahid al-musbilu, mai isbali sai ya shigo nan. Haka isbali mugun abu ne, mutum ya saki wando ne ya wuce idon sau, abu ne wanda babu kyawu, abu ne wanda ya saba ma hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu, abu ne wanda ya zo da wa'idi hadisai wanda suka inganta da wanda ba su inganta ba. Haddathana Musaddad.
قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن سفيان عن الأعمش عن سليمان بن مسلم عن خرشة بن حكم عن أبي ذر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم بهذا هو الأول أتم. قال: المنان الذي لا يعطي شيئا إلا من.
Eh, wannan yana fasara almannan ne.
قال حدثنا هارون بن عبد الله قال حدثنا أبو عامر يعني عبد الملك بن عمرو قال حدثنا هشام بن سعد عن قيس بن بشر التغلبي قال: أخبرني أبي وكان جليسا لأبي الدرداء قال: كان بدمشق رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم يقال له ابن الحنظلية، وكان رجل متوحدا قلما يجالس الناس، إنما هو صلاة، فإذا فرغ فإنما هو تسبيح وتكبير حتى يأتي أهله. ومر بنا ونحن عند أبي الدرداء، فقال له أبو الدرداء: كلمة تنفعنا ولا تضرك. قال: بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم سرية فقدمت، فجاء رجل منهم فجلس في المجلس الذي يجلس فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال لرجل إلى جنبه: لو رأيتنا حين التقينا نحن ولا فحمل فلان فقال: خذها مني وأنا الغلام الغفاري، كيف ترى في قوله؟ قال: وما أراه إلا قد بطل أجره. فسمع ذلك آخر فقال: ما أرى بذلك بأسا. فتنازعا حتى سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: سبحان الله، لا بأس أن يؤجر ويحمد. فرأيت أبا الدرداء سر بذلك وجعل يرفع رأسه إليه ويقول: أنت سمعت ذلك من رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ ويقول: نعم. وما زال يعيد عليه حتى إني لأقول ليبركن على ركبتيه. قال: ومر بنا يوما آخر فقال له أبو الدرداء: كلمة تنفعنا ولا تضر. قال: قال لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم: المنفق على الخير كالباسط يده بالصدقة ولا يقبضها. ثم مر بنا يوما آخر فقال له أبو الدرداء: كلمة تنفعنا ولا تضر. قال: قال لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعم الرجل خريم الأسدي لولا طول جمته وإسبال إزاره. فبلغ ذلك خريما فجعل فأخذ شفرة.
Fa'ajila.
فبلغ ذلك خريما فأجل فأخذ شفرة فقطع بها جمته إلى أذنيه ورفع إزاره إلى أنصاف ساقيه. ثم مر بنا يوما آخر فقال له أبو الدرداء: كلمة تنفعنا ولا تضرك. فقال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنكم قادمون على إخوانكم فأصلحوا رحالكم وأصلحوا لباسكم حتى تكونوا كأنكم شام في الناس، فإن الله لا يحب الفحش ولا التفحش. قال أبو داود: وكذلك قال أبو نعيم عن هشام قال: حتى تكونوا كالشامة في الناس.
Imam Abu Dawud ya ce haddathana Harun bin Abdullah al-Hammal al-Baghdadi kenan qala akhbarana Abu Amir yani Abdul Malik bin Amr al-Aqadi kenan qala akhbarana Hisham bin Sa'ad an Qais bin Bishr at-Taghlibi qala akhbarani abi shine Bishr at-Taghlibi kenan wa kana jalisan li Abi Darda'i. Shi Bishr yana zama cikin sahabban Abu Darda'i ne, watan tabi'i ne, cikin ɗaliban Abu Darda'i yake zamne da su. Ƙala sai Bishir ya ce, kana bi Dimashqa rajulun min ashabin nabi sallallahu alaihi wa sallam yuqalu lahu ibn al-Hanzaliya. A Dimashq inda muke zamne da Abu Darda'i, akwai wani sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ba Abu Darda'i ba, shi sunan shi Ibn al-Hanzaliya. Wa kana rajulun mutawahhidan, wani mutum ya kasance wani mutum mai son zama shi kadai, ko da yaushe shi kadai kake gani ne. Qalla ma yujalisun nas, da wahala ka gan shi zamne tare da mutane. Inna ma huwa salatun, shi sallah kawai kake gani yana yi. Fa idza faraga, idan ya gama sallah, fa inna ma huwa tasbihun wa takbir, sai kaga yana tasbihi yana takbiri hatta ya atiya ahlahu, har ya zo gida. Don haka shi bai da abokai, bai da inda yake zama, kaga bai da inda yake koyarwa, bai da inda yake zama, daga masallaci sallah sai tasbihi sai gida. Qala fa marra bina wa nahnu inda Abi Darda'i, Sai wannan sahabin da ake ce ma Ibn al-Hanzaliya sai ya wuce muna inda Abu Darda'i, muna zamne tare da Abu Darda'i, mu da ɗalibai ne. Fa qala lahu Abu Darda'i, sai Abu Darda'i radiyallahu anhu ya ce mai kalimatan tanfa'una wala tadurruka, imuna wa'azi mana, ga muna wata kalima da za ta amfane mu, kai kuma ba za ta cutar da kai ba, watan ba daɗewa za ka yi ba, ba tsaye da kai za mu yi ba, kalima ɗaya muke so ka ɗaya muna wa'azi. Qala, sai wani Ibn al-Hanzaliya sai ya ce ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam sariyatan faqadimat. Annabi sassan ya aika wani jeshi na yaƙi sai suka dawo. Sariya shine jeshi na yaƙi ƙarami, mafi yawa ana aika shine daga cikin babban jeshin yaƙi, in ya fita sai a aika wasu a ce ku kuyi nan. Bayan jeshin ya dawo, faja'a rajulun minhum fajalasa fil majlis alladhi yajlisu fihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Sai wani mutum ya dawo cikin jeshin sai ya zamna a majalisin da Annabi sassan yake zama, cikin majalisin ya zamna. Faqala li rajulin ila janbihi, sai ya ce ma wani mutum da a gefe ne zai bashi labarin abubuwan da suka auku wajen yaƙi. Ina fata kuna fahimtar kissa ko? Yanzu ake ba da labari Ibn al-Hanzaliya ko? Shi yake ba da labari bayan wa? Bayan Abu Darda ya ce kai muna wa'azi. Sai yake ba da wani labarin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata ya aika wani jeshi wajen yaƙi, wata sariya da suka dawo, sai ɗaya daga cikin wanda suka tafi yaƙin sai ya zamna a majalisar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala li rajulin ila janbihi, sai ce mu mutumin da ya zamna kusa da shi, law ra'aitana hinal taqaina nahnu wal adu, na so dai ka gan mu lokacin da muka haɗu da makiya. Wace na so ya bashi labarin abin da ya auku wajen yaƙi. Fa hamala fulanun faqa ana, sai wani cikin mu ya ɗauki mashi ne sai ya soka ma ɗaya daga cikin makiya. Fa qala, sai ya ce khudha minni wa ana al-gulamul ghifari, riƙa ta gare ni, watan ji wannan ni ne wanda ni soke ka, ni ne gulamul gifari, ko dai bawon Bani Gifar ko kuma wani yaro daga cikin kabilar Bani Gifar, ni ne ni soke ka. Kaifa tara fi qaulihi, sai ce wanda yake ba labari, me kake gani ga wannan aikin da yayi? Kana ganin ya kyauta, ya bayan ya soka mamaki kuma ya faɗi suna ne? Qala ma arahu illa qad batala ajruhu. Sai wanda yake ba labari ya ce ni kan ina ganin ya lalata aiki ne, ina ganin ba don Allah yayi ba, yana son a ji shi ne a san waye yayi domin a ce yana da jarunta. Fasami adhalika akharu, sai wani da azzamni wurin sai ya ji wannan hirar da suka yi. Faqala, sai ya ce ma ara bi zalika ba'asan, ni kan magani yayi wani laifi, tunda ya so kai ne da ya faɗi suna ne ya ce ya wa kai ne kirari, ni kan ban ga yayi wani laifi ba. Fatanaza'a, sai suka fara tattaunawa, suka fara jayayya, wani gani yayi laifi ya lalata aiki ne yayi riya, wani yana ganin bai yi ba. Hatta sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji su, ya ji wannan tattaunawar. Faqala, sai ya ce subhanallah, la ba'asa an yu'jara wa yuhmada. Annabi ya ce subhanallah, babu laihi don an gode ma mutum a bashi lada, zai yayi aikin an gode mai kuma a bashi lada. Don haka wannan shine kaida, mutum zai iya aiki da ake yi don lahira a duniya a bashi lada kuma ya samu lada a lahira, muddin aikin niyya ta zuciya ba don duniya yayi ta ba. Don haka akwai bambanci. Akwai hadisi da inganta aka tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum ne ke aikin lahira sai a yabai, sai ce tilka ajilu bushral mu'min, wannan bushara ce ta mu'mini ta lahira Allah ya gaggauto mai. Don haka don ya gina masallaci an zo an yabai an ce wani ya gina masallacin nan Allah ya saka mai da alkhairi. Don yayi islamiyya an zo an san shi yayi islamiyya ba boyewa yayi ba, yana wajen gina islamiyya shi ka gina ta an gani. Don ya biya ma wani aikin hajji, don ya taimaka ma marayu an san shi ya taimaka. A zuciya ta bai ne domin a sani ba ko a yaba ba, yana da lada tai. Yabon da aka yi mai baya kawo wani abu. Wata ma in aka san wani ne yayi, sai wani ya ga cewa to in dai wani zai iya yi ni ma zan iya yi. Mun ga irin wannan da yawa. Sai a ce wani ɗan agaji wata ana cewa in za a je neman taimako a masallaci ana karatu ko yaya zai kamata a yi, a ajiye kawai bakin masallaci wani ya sa, sai wani agaji ya ce a gara a yawo da akwati. Ya ce mu da ka yawo da akwati mun san wani in ya sa sai wani ya ji tun da wani ya sa shi ma bari ya sa. Ya ce ya yi ka ajiye shi bakin masallaci sai wanda ya gada ba ya sa kawai sai gwaggwariyo ya ta yi. Ala kulli halin duk wanda ya aikin lahira kuma a duniya an ka yabe shi to babu matsala. Akwai wata matsala irin wannan, wanda ya yi aikin lahira akwai wani abu na duniya ciki, wannan abin ya ingiza shi ya yi aikin lahira, to shi ma babu matsala. Me dalili? Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa in za a je yaƙi duk wanda man qatala qatilan falahu salbu, duk wanda ya kashe mutum shi adda raƙumin shi, shi adda sulken shi, shi adda wa, kaga yana ingiza su, wannan ya yi ƙarfi zai samu sulke yaƙin shi, zai samu takobin shi, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai nuna aikin su ya ɓaci ba. Inda riya ce Annabi ba zai iza su su riya ba, wanda yake shirka ne.
Don haka babu laifi kai don kayi musabaka ka ci mashin, inda ba mashin din ne ka batun daga farko. Don kayi musabaka ka ci hajji, in ba hajjin ba ne niyyar ka tun daga farko. Don haka ya tabbata mallamai suna sa musabaka ta ilimi, a ce wanda ya ci a bashi kaza, wanda ya har da ci kaza a bashi kaza, wanda ya ana tahfizin yara. Da suna fahimtar asalin abin riya ne haka da ba za su yi ba. Amma wanda ya yi domin wannan abin ɗaya na duniya, to shi kuma ya samu matsala. Ko yanzu ai akwai musabakoki da suke tahowa daga Saudiya, a ce wanda ya musabaka Ahlul Baiti was sahaba, musabaka kaza, za a ci kujerar aikin hajji, za a ci laptop, duk ana ta yi, kuma mutane suna ta yi. Sai kaga mutum da yana wancan amma yana suka wannan, sai ka rasa wanne ne ɗayan. Don haka duk abin da za a yi, ko da akwai wata jinga tare da shi ta duniya, to babu laifi a yi wannan jingar ta duniya, amma kuma bai ɓata maka aikinka ba. Inda zaka gane haka, yanzu misali wanda ya zo musabaka karatun Qur'ani, aka ce in ya ci za a bashi mashin, ya zo ya shiga. Yanzu in aka ce mai shi ɗin ne, aka ce mai ga can an buɗe musabakar shan giya, in ka ci za a baka mashin, zai tafi? Da yawa ba zai tafi ba. Inda wanda in ya ji tashan giya ce, shi ma zai ce ya samu mashin. Kaga shi duniya ce garali ne, shi mashin ɗin ne garali ne, daɗa musabakar ƙwallo ce aka aza, ko tashan giya ce, ko ta karatun Qur'ani ce, shi ne mashin a gaba nai. Haka akwai irin wannan. Don an ce ladan ka zo masallacin mu ka dinga kiran sallah, za mu baka 15,000 biyar a wata. To ya aka ce mai zo ka dinga yin DJ, za a baka 15,000, in zai tafi. To kaga wannan asali me makasudi dai shine duniya. Amma in ba haka ba, babu laifi. Don haka annabi ya ce ka a ɗauki mai kiran sallah da yake ɗaukan lada a kiran sallah don ladan yake yi, amma wannan bai hana halascin a ba mai kiran sallah wani abu ba. Don haka wannan matsalolin suna rikitarwa, wani sai ya aza kamar abu kaza riya ne. Don akwai wani ju'ul da aka sanya, aka ce ka zo kai koyarwa islamiyya, malamin islamiyya kake ko malamin qur'ani kake, amma duk wata 30,000 za a baka, kuma kai yadda ka zo ka yi, ko wata wannan makaranta ana ba da 25,000, kaga makarantar ake ba da 35,000, ka koma can domin su Allah lurarka, to ba za a ce kayi riya ba. Kana da bambanci da wanda za a ce maka to yanzu ai ga wani wajen waƙa ne ake buƙatar ka zo ka yi DJ ko ka zo ka yi MC, shi kuma za a baka 35,000, ka ce za ka yi can. Mafi yawa wanda ko da ya ba wannan islamiyya ya kuma wannan islamiyya, domin akwai bambancin albashin 10,000, ba zai je kuma ya DJ domin a bashi wannan bambancin ba. Don haka don wani abu da ake baka, akwai shubruma, hajji shubruma da ake yi. Sheikh Abdul Muhsin Abbad yake cewa, ko Sheikh bin Baz, ɗaya daga cikin su yake cewa ku ba wanda hajji zai yi, ba wanda kuɗi yake so ba. Misali mai hajji shubruma, akwai mutanen da ake ɗauka a ba su kuɗi su yi ma waninka hajji, kai baka iya zuwa aikin hajji. Wannan mafi yawa ya fi yawa a Saudi Arabia. Baka iya zuwa aikin hajji, wani babanka ya rasu kana so a yi mai aikin hajji, kuma kai baka iya yi, ka gaji, sai ka yi jinga da wani sai ya je yi aikin hajji. Ya halatta. Amma sai malamai suka ce ku ɗauki waɗanda suke zuwa don su yi aikin hajji ne, ko da za ku ba su, ba wanda shi don kuɗin ba ne. In ya taya ji kuɗin ba yawa cewa shi kan ba ko alama shi kuɗin yake wa, a'a, amma zai je aikin hajji, don haka an tallafa mai da an ba shi kuɗi akan aikin hajjin kawawa ne, kuma ya yarda, sai shi ya samu ladan aikin hajjin, kuma wane wanda aka wa shi ma ya samu ladan aikin hajji. Don haka akwai bambanci, ba duk abin da aka yi ba aka samu lada ta a duniya. Kowace irin lada ce, kuɗi ce ko yabo ne. Yanzu nan khudha minni wa ana gulamul gifari, kun ga ba kuɗi ake samu ba, kawai zai yi suna ne a jiwa ne a jiwa ne. Amma in ba don haka yayi ba, to wannan ba zai zama riya ba. Don haka sai qala subhanallahi la ba'asa an yu'jara wa yuhmada. Annabi ya ce subhanallahi, babu laifi, ba laifi ba ne a bashi lada kuma a yabe shi a gode mai. Fara'aitu Abad Darda'i surra bidhalika, sai na ga Abu Darda'i ya ji daɗin wannan. Waja'ala yarfa'u ra'sahu ilayhi, ya dinga daga ido ne zuwa gare shi. Wa yaqulu anta sami'ta dhalika min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kai ka ji wannan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Fa yaqulu na'am, ya ce eh, ni ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fama zala yu'idu alaihi hatta inni la aqulu la yabrukanna ala rukbatayhi. Bai gushe ba yana maimaita kai ka ji wannan daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana nuna jin daɗi ne, har sai da ni tsammanin zai tsuguna a guwayyu ne saboda jin daɗin da yayi, zai abin a guwayyu ne. Qala famarra bina yawman, sai wa ke ba da labari? Bishir at-Taglibi ke ba da labari. Sai ce famarra bina yawman, wata rana kuma sai wannan mutumin ya koma wuce mu. Wani mutumin ne? Ibn al-Hanzaliya ko? Sai ya koma wuce mu yawman akhara, wata rana ta daban. Faqala lahu Abu Darda'i, sai Abu Darda'i ya ce mishi Kalimatan tanfa'una wala tadurruka, ba mu labarin wata kalima da take amfanin mu ba za ta cutar da kai ba, kamar yadda ya mai dai wancan lokaci, zo kai muna wani wa'azi. Qala, sai ya ce qala lana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce muna almunfiqu alal khayli, mai ciyar da doki, mai kiyon doki, kalbasiqu yadahu bis sadaqati, kamar wanda ya shimfida hannu ne yana sadaka, la yaqbiduha, wanda bai jinke hannun. Watan kiyon doki shi lada yake da shi, domin doki da shi ake zuwa wajen jihadi fi sabilillahi. Don haka ya kasance kana kiwon dokin ka domin zuwa jihadi, kana kiwon dawaki domin zuwa jihadi, duk abin da suka ci sadaka ne. Thumma marra bina yawman akhara, sannan Ibn al-Hanzaliya ya koma wuce mu a wani rana, inji waye? Bashir at-Taglibi ko? Yace koma wuce mu wata rana ta daban. Faqala lahu Abu Darda'i, karo na nawa kenan? Karo na uku ko? Sai Abu Darda'i ya ce mai kalimatan tanfa'una wala tadurruka, ba mu wata kalima, imuna wani wa'azi, wata kalima da take amfanin mu wanda ba za ta cutar da kai ba. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya taba ce muna ni'imar rajulu Huwairimul Asadi, ma dalla da mutun irin Huwairim al-Asadi, ma dalla da mutun iri ne. Laula qulu jummatihi wa isbalu izarihi, bancin da tsawon gashi ne na gefen kunne, watan gashi ne yayi tsawo da yawa, da kuma isbalin wando ne da yake, wannan su ɗaya illoli ne, amma ma dalla da mutum iri ne. Fa balaga zalika Khuraiman, sai wannan ya kai ga Khuraim ya ji labari. Fa ajila, sai yayi sauri, fa akhadha shafratan, ya ɗauko wuka, fa qata biha jummatahu ila udhnayhi, sai ya yanke gashin kunne ne, ya yanke gashi ne sai da ya tsaya daidai kunne ne ya yanke, domin annabi ya ce ma dalla da shi bancin tsawon gashi ne, watan gashi ne ya wuce kunne, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanke. Wa rafa izarahu ila ansafi saqaihi, wa rafa izarahu ila ansafi saqaihi, sai ya daga zane ne zuwa rabin kwabrin shi. Kaga wannan shine mahallin shahid na kawo wannan hadisin ko, saboda muna babin isbali sai kawo wannan. Thumma marra bina yawman akhar, sannan ya koma wuce mu wata rana ta daban, karo na nawa kenan? Hudu. Faqala lahu Abu Darda'i, sai Abu Darda'i radiyallahu anhu ya ce mai kalimatan tanfa'una wala tadurruka, ba mu wata kalima da za ta amfane mu wadda ba za ta cutar da kai ba. Faqala, sai ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu, ya ce na ji annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa innakum qadimuna ala ikhwanikum, ga ku za ku shiga inda ƴan uwanku, wato mun dawo da tafiya ne ko mun dawo da yaƙi, an kawo za a shiga Madina. Sai annabi ya ce mun za ku shiga inda ƴan uwanku da kuka bari Madina, inda ƴaƴanku da iyayenku da matanku da makwabtanku za mu koma. Fa aslihu rihalakum, ku gyara abubuwan hawanku, wa aslihu libasakum, ku gyara tufafinku, hatta takunu ka annakum shammatun minan nasi, har ku kasance kamar wata alama cikin mutane, wata har ku kasance da ake gane ku, kun zo wata da watanni kun yi tafiya, yanzu ka sawara irin tafiyar da kila sun yi wata ɗaya ko wata biyu, gaba ɗaya zai yi ba taɓa wanka ba a wannan tafiyar gaba ɗaya wata ɗaya. Sannan tafiya ce ta ƙasa ko bisa raƙumma, cikin inda babu titi, cikin ƙura, cikin yashi, cikin ƙura da yawa, cikin tsakkuwa da irin wannan abin. Haka za ku dawo ya kasance ba a gane ku, amma in kuka yi wanka kuka gyara abubuwan ku, in ku zo sai a gane wane ne, domin in suka dawo ana zuwa ana yi musu barka da zuwa, ana zuwa ana yi musu barka da zuwa, duk wanda ya zo sai ya gane ku ne. Don ku gyara ku kakkaɓe jikinku. Fa inna Allah ta'ala la yuhibbul fuhsha wala tafahush, Allah baya son alfasha, sannan baya son yin ganganci na alfasha. Wannan haka ne, Allah baya son alfasha, amma zama irin wannan hay'a ba ita ce alfasha ba, amma ita ma zama ne a siffa ta zahiri wadda ba ta da kyawu. Ita kuma alfasha ita ma wata siffa ce wadda ba ta da kyawu. Don haka wannan hadisin kenan. Qala Abu Dawuda wa kadhalika qala Abu Nu'aym an Hisham qala hatta takunu kashammati minan nasi. Haka Abu Nu'aym al-Azbah al-Abu Nu'aym Fadl bin Dukain ya ce daga Hisham, ya ce shi ma hatta takunu kashamati minan nasi. Mai Albani ya ce muku ga wannan hadisin? Saboda Qais bin Bishr at-Taglube, dan Bishr at-Taglube shine maqbulun ne, na da maqbulun ne idan aka mai mutaba'a hadisi ne ingantacce ne, idan ba a mai mutaba'a ba hadisi ne bai ingantacce ba ne, amma kowace gaba da muka karanta ingantatta ce. Isnadin ne matsala, kowace gaba da muka karanta nasosi suna tabbatar da ita. Haka isnadin bai inganta ba, amma ma'anar da a cikin hadisin ta inganta.
باب ما جاء في الكفر. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا حماد حاء وحدثنا هناد يعني ابن السعيد عن أبي الأحوص المعنى عن عطاء بن السائب قال موسى عن سلمان الأغر، وقال هناد عن الأغر أبي مسلم عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال هناد قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله عز وجل الكبرياء ردائي والعظمة إزاري، فمن نازعني واحدا منهما فقذفت ومن نازعني واحدا منهما قذفته في النار.
Imam Abu Dawud ya ce babun ma ja'a fil kibri, babu wanda ya zo yana magana game da girman kai. Muna cikin kitabul libas, kakka sa tufafi su yi ma kyau ka dinga girman kai, kababba baba baba, irin bambalasta da aka yi a da, ko irin biso wannan barini ba galila. Ya kasance ka sa kana kababba, ya kasance ka sa maka girman kai. Tufafi ba illa ba ne a sa masu kyawo, tufafi ba illa ba ne a sa masu tsada, in ba waɗanda aka hana ba ne. Amma ba a sa tufafin shuhura, kamar da za mu zo mu karanta. Tufafin shuhura shi ne tufafin da ka sa don tsada tai kazan daban, ko don arha tai kazan daban, a ce bawan Allah masha Allah ware ba ruwa dai. Daga komi komi katsas inda ka sa domin su fidda kai daban, kai kazan na daban ne, to akwai matsala. Haka nan in ka sa domin tufafi suka sa maka girman kai, ka ji kai takalminka kaza ko kaza kaza, to akwai matsala, babu kyawu. Kun je da muka ce ga wancan hadisin, muka ce duk ma'ana ce ta inganta a wani hadisi, amma isnadin shi bai inganta ba. Ku tsaya ku ji wannan hadisin. Imam Abu Dawud hadathana Musa ibn Isma'il qala akhbarana Hammad. Wani Hammad ne? Na bini Zaid bini Salama. Shi wannan Musa ibn Isma'il Tabuzaki ke rawaito a gare shi. Shi Hannad bin Sari yake rawaito a gare shi. Shi Musaddad yake rawaito a gare shi. Tayyib. Ha, wannan isnadin ya kare nan. Yanzu gawa isnadin ya kare? Hammad ya tsaya. Ga isnadi na biyu ya ce wa akhbarana Hannad ya ibn Sari an Abil Ahwas Sallamul Hanafi al-ma'na. Yanzu wane ne daidai da Hammad a wancan isnadin? Misuna Abul Ahwas Sallam bin man bin Sulaim, Sallam bin Sulaim, Abul Ahwas Sallam bin Sulaim. Haka yanzu muna da isnadai biyu daga Imam Abu Dawud. Na farko ya kare daga Hammad bin Salama ko? Na biyu kuma daga Abul Ahwas, daga Abul Ahwas. Mi suna Abul Ahwas? Na'am, Sallam bin Sulaim. Yanzu duk su biyu sun ruwaito an Ata bin Sa'ib, daga Ata bin Sa'ib. Qala Musa ibn Isma'il ya ce an Salman al-Agar wa qala Hannadun an al-Agari Abi Muslim. To yanzu nan ma guda biyu, tunda an samu wannan bayan koma na baya. Yanzu da wada suka ruwaito daga Ata bin Sa'ib. Kuri ba gani da wada suka ruwaito daga Ata bin Sa'ib. Da Hammad bin Salama da wa? Me hukuncin Ata bin Sa'ib wajen ruwaito hadisi? Ata bin Sa'ib ya ta wuce mu. Ata bin Sa'ib me hukunci ne? Me daraja ta yi? Sika ne, da'ifi ne, saduqun ne, wane ne shi? Ana karɓa ba a karɓa? Ikhtalata. Saduqun ne ikhtalata, yayi ikhtilati. Wata an ce mutum ya ikhtilati da lafiya lau ana karɓa hadisi ne, sai wani abu ya samai. Akwai wanda ke ikhtilati bayan sun zama alƙali, sai zan abubuwa su yi musu yawa sai sun mance hadisi. Akwai wanda ke ikhtilati bayan littattafai ne sun ƙone kamar Ibn Lahi'a. Akwai wanda ke ikhtilati bayan wata rashin lafiya ta same shi. Akwai wanda ke ikhtilati bayan tsufa ya same shi. Idan malaman hadisi suka zo ga wannan, sai a ce to waɗanda suka rawaito a gare shi sun kasu kashi biyu. Akwai can lokacin da yana lafiya lau hadisi ne ana karɓa ta, duk wanda ya ruwaito shi kafin wannan lokaci to hadisi ne ana karɓa ta. Amma wanda aka tabbata ya ruwaito gare shi ne bayan haka ba a karɓa hadisi ne. Sai a ce wani ya ruwaito gare shi bayan ikhtilati ba a karɓa. Yanzu Ata bin Sa'ib ya yi ikhtilati. Kafin ya yi ikhtilati cikin waɗannan da Hammad bin Salama da Abul Ahwas Salam bin Sulaim babu wanda ya ruwaito gare shi kafin haka. Duk su ruwaito gare shi ne bayan ikhtilati. Wanda ma ake da saɓani shine Abul Ahwas ɗin nan Salam bin Sulaim, akwai ba a san sadda ya ruwaito ba, amma shi Hammad bin Salama an san ya ruwaito shi ne bayan yayi ikhtilati. Don haka kun ga ya kamata isnadin ya kasance mai da'ifi. Ya kamata isnadin ya kasance wannan isnadin ba ya kamata ba, wannan isnadin da'ifi ne.
Wannan isnadin da'ifi ne saboda me? Saboda Ata bin Sa'ib yayi ikhtilati, kuma wanda suka rawaito a wannan hadisin da Hammad bin Salama da kuma Abul Ahwas Salam bin Sulaim, dukkanin sun rawaito kafin ikhtilati. Sai dai akwai lafazin wannan hadisin, akwai shi cikin Sahih Muslim daga Abu Hurairah, daga Abu Sa'id al-Khudri. Zaka hadisin ya inganta, amma wannan isnadin bai inganta ba. Ina fata mun fahimta wannan nake so in fi san muna. Abu na ɗaya kenan cikin isnadin. Sai ya ce abu na biyu, ku biyo ni. Ya ce ƙala Musa, wane ne Musa? Musa bin Ismail, malamin Abu Dawud da farko ko? Dama Abu Dawud malami biyu gare ko, da Musa da wa? Da Hannad. Musa sai ce an Salmanul Agar. Shi kuma Hannad sai ce anil Agari Abi Muslim. Ya za a yi kenan? Ba mutum ɗaya ba ne, mutum biyu ne. Salmanul Agar daban da kuma Al-Agar Abi Muslim daban. Amma dukkaninsu thiqa ne, dukkaninsu ashabu kutubu sita, so haka babu iskali, kowanne ne ma babu matsala. Kowanne ne babu matsala, saboda me? Saboda kowanne ne thiqa ne. Inda ɗaya thiqa ne ɗaya da'ifi ne, sai a ce to an samu matsala yau, sai an bi tarjihi. Amma an rawaito daga Hammad, ba san wanne Hammad ba ne, babu matsala, dukkanin su siƙoƙi ne. An rawaito daga Sufyan, ba san wanne Sufyan ba ne, babu matsala, don dukkanin su siƙoƙi ne. Don haka shi ma wannan da Sulaiman al-Agar da al-Agar Abu Muslim, dukkanin su thiƙoƙi ne, kuma dukkanin su ashabu kutubu sita sun rubuta musu riwaya hadisi, don haka babu matsala. An Abi Hurairata qala Hannadun qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala Allah ta'ala. Wani shi ce muna yin hadisi qudusi. Ya kun fahimci abin da a cikin isnadin ko? Illa ta farko ita ta isa ta da'afa isnadin, saboda da Hammad bin Salama da Abul Ahwas Salam bin Sulaim tun ruwaito daga Ata bin Sa'ib bayan yayi ikhtilati, don haka riwaya su da'ifiya ce. Amma kawai saboda akwai hadisi a Sahih Muslim da riwaya Abu Huraira, akwai shi a Sahih Muslim da riwaya Abu Sa'id al-Khudri, don haka babu matsala. Kuma iskalin lafzi guda ne yake nan wanda baya can, wanda yake bai ba da wata ma'ana ta daban. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, qala Allah ta'ala, Allah ya ce al-kibriya ridai, al-kibriya girma, ridai shine mayafina, wal azamatu da girma, izari shine madaurina. Al-kibriya ga mutane za a fassara girman kai, amma lafazin girman kai da Hausa lafazin suka ne, ba a jingina suka ga Allah. Allah ba a jingina duk wani abu na suka. Amma kun gane abin da yake nufi, wannan abin da takamar da mai girman kai ke ji, wannan Allah ya kamata ya ji ta, ba mai girman kai ba, ta mutum bace. Mutum bai kamata ya ji wannan ba, kai da baka halicci kowa ba, baka azzita kowa ba, baka iya kashe kowa, baka iya sa kowa aljanna, baka iya sa kowa wuta, to ba kai kamata kai wannan jiji da kai da takama din ba. Wannan ka ɗauko wani abu na wanda yake halitta ne, wanda yake azzitawa ne, wanda yake talautawa ne, wanda yake ba da aljanna ne. Don haka yanzu kayi jayayya ga wani abu da anna Allah ke ɓance, shine alkibriya uridae. Don haka girma za a fassara game da Allah, girma da alkibriya da al'azma duk girma ne. Bambancin su shine al'azma shine girma irin na muƙami da za a cika da muƙami kana ɗauka. Alkibriya'u girma wanda kake ji ma kanka cewa kai kai kai. Alkibriya'u wani abu ne na ciki, don shi mai girman kai ake ce yana da alkibru. Kaga ba dole yana da komai ba, wani ma bai da komai yake da kibru. Ba dole ba da duk mai girman kai wai yana da muƙami ne ko yana da kuɗi. Wani girman ka ɗaya gare, bacci girman ka shine babban abin da gare, kawai babu komai. Second to none, babu komai. Zaka alkibriya'u shi ma'ana ne. Shi alkibriya'u cikin kanka ne ka ji kai ka isa. Don shi ranar alkiyama Allah zai ce limanil mulkul yawm, sai ce lillahi alwahidil qahhar. Saboda me? Saboda Allah ya kai wannan girman. To alkibriya girman da mutum yake ji ni babba ne, kaka kadai ka jinga jin kai babba ne, kai kafi mutane, to wannan girman kai ne, wannan babu kyawu. Allah shi ya fi kowa, kuma Allah shi ke raya kowa, shi ke kashe kowa, shi ke azzita kowa, shi ke talauta kowa, shi ke da aljanna, shi ke da wuta. Don haka shi ya da ke da wannan cincinta ne ji cewa shi yana da girma cike. Don haka wannan na Allah ne, in kai yadda ka ji shi, to Allah ya ce faman naza'ani wahidan minhuma, duk wanda ya jayayya da ni ga ɗaya daga cikin su, qazabtuhu fin nari, zan jefa shi cikin wuta. Allah ya tsare mu. Haka girman kai babban illa yake da shi. Ya kawo shi a Kitabul Libas domin kada ka sa tufafinka su yi kyawu, kada ka sa tufafinka su yi tsada, ka dinga wa mutane girman kai. Kana ganin cewa saboda tufafinka ya ci ta kai girman kai. Duk wanda ya yi haka, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lalle zai sa shi cikin wuta, yayi alƙawarin sa shi cikin wuta. Allah ya tsare mu da girman kai. Hadisi na gaba shi ma zai muna wannan bayani.
قال حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا أبو يعني ابن عياش عن الأعمش عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال حبة من خردل من كبر، ولا يدخل النار من كان في قلبه مثقال خردلة من إيمان. قال أبو داود: رواه الكسمري عن الأعمش مثله.
Imam Abu Dawud ya ce haddathana Ahmad bin Yunus qala akhbarana Abu Bakar yani ibn Ayyash an al-A'mash an Ibrahim an Alqama an Abdullah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan wani isnadin ina ne? Isnadin wani gari ne? Kufa ne ko? Ga yana A'mash, Abubakar ibn Ayyash, A'mash, Ibrahim an-Nakhai kenan ko, da Alqama shi ma bin Yazid an-Nakhai da Abdullah bin Abbas. Kawai Ahmad bin Yunus shine dan wani gari ne shi, Masri, shi dan Misra ne. Haka harko isnadin na Misra ne, ƙarshen shi isnadi ne Kufi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu habati khardalin min kibr. Baya shiga aljanna duk wanda a cikin zuciya ce akwai ƙwarar burburwa na girman kai. Kaga matsala ta girmama, akwai hadari sosai. Ƙwara ko kaɗan gare ka na girman kai baka shiga aljanna a wannan hadisin. Sai ya ce wala yadkhulun nara man kana fi qalbihi mithqalu khardalin min iman. Ba mai shiga wuta wanda a cikin zuciya ce akwai ƙwarar burburwa ita ma ta imani. Wayannan hadisan su ake ce ma ahadisul wa'id. Hadisai ne na gargaɗi, hadisai ne na tsoratarwa. Haka ake fassara su domin mutane su ji tsoro. Amma wajen ma'ana ana haɗa su da wasu hadisai da su ba da ma'ana. Wayannan hadisan suna ba da ma'ana cewa wanda bayan wani shiga cikin aljanna idan yana da ƙwarar burburwa na girman kai, ya ke fassara shi akan mazhabar Ahlus sunna? Na? Ya ke fassara shi? Na? Ba zai shiga daga farko ba, ba zai shiga daga farko ba, ba zai shiga daga farko ba. Don haka ba zai shiga aljanna daga farko ba idan yana da ƙwarar girman kai na amina. Amma jumla ta biyu ta nuna cewa zai shiga yana da imani, domin girman kai kaba'ira ce, ba shirka ba ce. Girman kai kaba'ira ce, kaba'ira ba ta tafiyar da imani. Don haka zai yi yana da ƙwarar zarra na imani, kuma yana da ƙwarar zarra na kibri, na girman kai. Haka sai kasance ba zai shiga aljanna ba, ba zai shiga wuta ba. Me yake nufi? Ba zai shiga aljanna daga farko ba, ba zai shiga wuta ya dawwama a wuta ba. Wannan shine fassarar da malamai suke wa irin wannan hadisan. Dama mazhab Ahlus sunna tana tsakanin mazhabar wa a irin wannan ahadithul wa'id, tana tsakanin mazhabar wa? Na'am, na'am, tsakanin mu'tazila da khawarij? La, a babin alwa'd wal wa'id, a babin wa'id Ahlus sunna suna tsakanin wa? Eh, amma kungiyoyi tsakanin uwa suke na kungiyoyi. Na'am, na'am, ba ba ba, na'am, mawai tsakanin murji'a da wa? A'a, sai ka hada da wancan tsakanin murji'a da khawarij. Ka ce murji'a da mu'tazila ko? Murji'a da mu'tazila suna gefe ɗaya, murji'a mu'tazila da khawarij suna gefe ɗaya. Zan zo yi bayanin bambancin. Sannan kuma murji'a suna gefe ɗaya. Su murji'a ana ce musu murji'atul iman. Su murji'a suna fidda ayyuka cikin imani ne. Daka su murji'a yanzu wannan hadisin murji'a za su yi amfani da sashen shi na ƙasa, khawarij za su yi amfani da sashen su na sama. Su khawarij inda suke, duk wanda ya sabon Allah kafiri ne zai dawwama a wuta. Su inda khawarij, duk wanda ya sabon Allah kafiri ne zai dawwama a wuta. Don haka su wani sashe na hadisi yayi daidai da ra'ayinsu, za su fasa na farko ko la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu habbatin min khardalin min kibr. Don haka su wannan haka yake a zahiri ne inda suke. In kai yi sabon Allah, duk wanda ya taba shan giya ko ya taba sata ko ya taba zina ko ya taba ƙarya ko ya taba annabiyanci ba zai shiga wuta, ba zai shiga aljanna ba. Kafiri ne, ya kafirta. Da kai ƙarya ka kafirta, da kai giba ka kafirta, da kai zina ka kafirta, da ka sha giya ka kafirta, da kai caca, da kai kaba'ira, da kai girman kai ka kafirta. Su kuma Murji'a su kuma cewa suka duk ma abin da za ka yi ka je ka yi kawai, inda ka yi wani da ka yi da Allah da Annabi, duk abin da za a yi ka yi. In ka ga ka koma sallah ma ai zaman ka kawai, ba dai ka yi da ba abin da ta abota mana gaskiya sai Allah ba, Annabi Muhammad manzo Allah ne. To da ka yi zina, da ka sha giya, da ka yi kashe mutum, da ka duk ɗaya ne kawai, ba kakka damu, ko da aljanna kake tsaf, komai ba zai same ka ba. Kaga duk sun saba ko? Nan gefen khawarij akwai mu'tazila suna tare da su. Su mu'tazila sun yadda abin da khawarij ta yadda da shi cewa sabo kafirci ne, wanda ya sabo ya fita musulunci. To su khawarij sun ce ya shiga kafirci, su kuma mu'tazila sun ce manzila bainal manzilataini, yana tsakani, ya fita musulunci bai shiga kafirci ba, sun samu wani addini a tsakiya. Don haka da musulmi ya yi ƙarya, kai ba za ka dibe ka ce mai musulmi ba, ko ba za ka dibe ka ce mai kahiri ba, ya riga ya fito musulunci bai kai kafirci ba. To kuma duk sun yi ittifaki a lahira dan wuta ne, za cewa a lahira zai dawwama cikin wuta. Don haka su ba musulmi ba ne, ba kahiri ba ne, amma zai dawwama wuta. Ahlus sunna kuma suna tsakiya tsakiya tsakanin nan gefen khawarij da mu'tazila, nan gefen kuma, nan kuma gefen murji'a. A kowane babi tsaka tsaka suke. A babin Ahlul Baiti suna tsakanin wa? A babin Ahlul Baiti da shi'a da wa? Da nawasib, da shi'a masu suka Ahlul Baiti, da nawasib masu suka sahabbai, wayanda ba su suna son sahabbai, suna son Ahlul Baiti. In wani abu ya shiga tsakanin wasu su suna mai fassara mai kyawo wanda ya kamata a yi fassara. A babin kaddara suna tsakanin wa? Qadariyya da murji'a, qadariyya da murji'a. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Tayyib. Don haka wannan hadisin suna yi mai fassara cewa akwai wasu hadisai da suke nuna cewa Allah yana yahewa. Yanzu misali wannan hadisin da ya ce mai girman kai ko ƙwara alzara ne ba zai shiga aljanna ba. Kaga waccan ayat ta ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u. Don haka in zaka hada zaka ce bai cincinci ya shiga ba, ba zai shiga daga farko ba. Irin wannan fassara ake, sai kasance Ahlus sunna sun yi amfani da nassosan dukkanin su guda biyu. Tayyib.
قال حدثنا أبو موسى محمد بن المثنى قال حدثنا أبو الوهاب قال حدثنا هشام عن محمد عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم وكان رجلا جميلا، فقال: يا رسول الله، إني رجل حبب إلي الجمال.
Jamal.
إني رجل حبب إلي الجمال وأعطيت منه ما ترى حتى ما أحب أن يفوقني أحد، إما قال بشراك نعلي وإما قال بشسع نعلي، أفمن الكبر ذلك؟ قال: لا، ولكن البر من بطر الحق وغمط لكن الكبر من بطر الحق وغمط الناس.
Walakinnal Imam Abu Dawud ya ce haddathna Muhammad bin Musanna Abu Musa قال أخبرنا عبد الوهاب بن المجيد الثقفي كينان قال أخبرنا هشام بن حسان القردوسي كينان عن محمد بن سيرين كينان عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم وكان رجلا جميلا. Wani mutum ya zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya kasance mutum ne mai kyau. Faqala Rasulullah, faqala ya Rasulullah, sai ce ya manzon Allah, inni rajulun hubbiba ilayya aljamal, ni mutum ne da ana so an soyan min da kyau, wata ina son abubuwa masu kyau, wa utitu minhu ma tara, kuma an bani shi da kake gani, wata kana gani ni ma Allah ya yi min siffa mai kyau. Hatta ma uhibbu an yafuqani ahadun, bana so in ga kowa ya tsere min wajen kyawu, wajen abubuwan kawa da kyawu. In ma qala bi shiraki na Ali wa in ma qala bi shis'i na Ali, ko dai ya ce ga hancin takalmina ko kuma me na sama bacin hanci ya giya nan ta takalmi, madaukin takalmina ko hancin takalmina ko madaukin takalmina, watan ɗayan su ya ce ba na son ko shi wani ya kasance ya fi ni kyau a haka. Afa min al-kibri zalika, wannan yana cikin girman kai? Qala la, sai annabi ya ce a'a, walakin al-kibra man batara al-haqqa, shi girman kai shine wanda ya mai da gaskiya, ya karɓar gaskiya, waga matsan nas, ya rena mutane, ya walakanta mutane, wannan shi ake ce mai girman kai. Don haka koda ya sa sun yi kyau din, yana son su yi kyau din, bai ji girman kan ba, kawai tsafta yake so, kyau yake so, abubuwa ne su yi, to ba a ce mai yana da girman kai. Kaga Imam Abu da yayi balance baya kama da sanin kada kai girman kai, sai kawo da sanin kake kaka fassara wani da girman kai kawai, kace tunda ya sa tufafi masu kyau, ya sa galila tai, Ya sa bambalasta ta, ya sa yadi ne mai kyawu, ka ce wai kawai girman kai gare tunda yana sa kaya masu tsada, ba haka ba ne. Babu fi qadari mawdi'il izar.
باب في قدر موضع الإزار. قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا شعبة.
Muna iya saka su huɗu duka? Sauran minti nawa akwai lokaci? Sauran minti 10 a karanta mu tafi. Taimaka mu tafi.
باب في قدر موضع الإزار. قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا شعبة عن العلاء بن عبد الرحمن عن أبيه قال سألت أبا سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه عن الإزار فقال على الخبير سقطت. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إزارة المسلم إلى نصف الساق ولا حرج أو لا جناح فيما بينه وبين الكعبين، ما كان أسفل من الكعبين فهو في النار، من جر إزاره بطرا لم ينظر الله إليه.
Imam Abu Dawud ya ce babun fi qadari mawdi'il izar, babi mai magana inda zane ya kamata ya tsaya ga kwabri, kamar dai wancan ne na isbali. Yace hadathana Hafs Ibn Umar qala akhbarana Shu'ba an al-Ala ibn Abdurrahman an abihi qala sa'altu Aba Sa'id al-Khudri an al-izar, ya ce na tambayi Abu Sa'id al-Khudri game da zane, fa qala sai ya ce alal khabiri saqatta, ka tambayi wanda ya sani kuwa. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce izaratul muslimi ila nisfi saq, zanin musulmi ya kamata ya tsaya zuwa ga rabin kwabri ne, wala haraja aw la junaha, babu laifi fi ma bainahu wa bainal ka'abaini, da abin da tsakanin rabin kwabri zuwa ga idon sau. Ma kana asfala min al-ka'abaini fa huwa fin nar, duk abin da ya sassauto yayi kasan idon sau guda biyu to a wuta. Man jarra izarahu bataran, duk wanda ya ja zane ne ga ƙasa domin girman kai, lam yanzurillahu ilaihi, Allah ba zai kalle shi ba, Allah ya tsare mu. Haka yana hadarin jan tufafi ga ƙasa da kuma hadarin yin isbali wandon ka ya wuce idon sau. Haddathana Hannad bin Sari.
قال حدثنا حسين الجعفي عن عبد العزيز بن أبي رواد عن سالم بن عبد الله عن أبي الرواد العزيز بن أبي رواد عن سالم بن عبد الله عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال الإسبال في الإزار والقميص والإمامة، من جر منها شيئا خيلاء لم ينظر الله إليه يوم القيامة.
Abi Rawadin an Abdul Hassan? Me Albani ya ce muku? Me Albani ya ce muku wannan hadisin? Na'am? Me ya ce muku? Okay, eh. Imam Abu Dawud ya ce hadathana Hannad ibn Sari qala akhbarana Husayn al-Ju'fi an Abdul Aziz bin Abi Rawad an Salim ibn Abdullah an abihi an Abi Hurairah. Abdul Aziz innan saduqun ne, rubama wa ibn hadisi ne daraja ce tana dawa zuwa Hasan ne. An Nabi sallallahu alaihi wasallam qala na'am? Tayyib. Al-isbalu fil izari, cewa isbali ga zane, wal qamisi da riga, wal imamati da rawani, dukkanin su ana isbali gare su. Yake isbali da rawani? Kaga yanzu masu cewa annabi bai sa wando ba, to kaga annabi ya ce al isbalu fil izari yana kasancewa ga zane, wal qamisi da riga. Don haka wando ya shiga ciki, da an ce riga da zane duk ana nufin tufafin da mutum yake sawa ko? Wal imamatu da rawani. Yake isbalin rawani? Mutum ya ja jela tana ja ga ƙasa. Isbalin rawani shine tsawon ya wuce da ya kamata, shine isbali. Akwai yanzu matsala ta gaba, yanzu akwai isbali akwai ja ga ƙasa. Tun ɗazu muna karanta akwai isbali sannan akwai ja ga ƙasa. Sai sashen hadisi ya ce wa man jarra minha shay'an khuyala, duk wanda ya ja wani abu cikin wayannan, ko zani ne ko riga ce ko rawani ne don girman kai, lam yanzurullahu ilaihi yawmal qiyama, Allah ba zai kalle ba ranar alqiyama. Don haka isbali ga rawani shine tsawo ne ya wuce jelar, tsawo ne ta wuce inda ya kamata ta tsaya, ya kasance ta sauka can, ta wuce guwayu, ta sauka da yawa, shine isbali. Ja ga ƙasa kuma hukuncin su ɗaya da ja ga ƙasan tufafi, kawai ya kasance jelar ta kai tana ja ga ƙasa. Haddathana Hannad.
حدثنا هناد قال حدثنا ابن مبارك عن أبي الصباح عن يزيد بن أبي سمية قال سمعت ابن عمر يقول ما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في الإزار فهو في القميص.
Eh, da haka abin da Annabi sai faɗi game da zane na isbali haka yake game da riga. In ci gaba, wannan magana Abdullah bin Umar ce.
قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن محمد بن أنه رأى ابن عباس يعتذر فيضع حاشية إزاره من مقدمه على ظهر قدميه ويرفع من مؤخره. قلت: لم تعتذر هذه الإزارة؟ قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يعتذرها.
Imam Abu Dawud حدثنا مسدد قال أخبرنا يحيى عن محمد بن أبي يحيى قال حدثني عكرمة أنه رأى ابن عباس يعتذر. Ikrima ya ce ya ga Abdullah bin Abbas yana daura zane, fa yada'u hashiyata izarihi min muqaddimihi ala zahri qadamaihi, sai ya sanya kasan zane ne daga gaba a daidai kwabri ne, fa yarfa'u min mu'akhirihi, sai ya daure shi ya daga shi ta ƙasa ne. Fa qultu, nace, lima ta'taziru hadhihi al-izra, babbi kake irin wannan daurin zane? Qala ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam ya'taziruha, na ga annabi sallallahu alaihi wasallam yana irin wannan daurin zane. Don haka dai abin da ya ba mu dai yana ɗaurawa ya sa daidai tsakiyar ƙwabri ne ta gaba, sai ya sa ta gaba haka ya ga daidai tsakiyar ƙwabri ne, sannan ya sa ta baya can ya ɗaure sai ya ɗaga shi. Yadda an ɗaura zane aka inda aka kulle ta nan zai ɗan fi ɗagowa. Kun fahimta ko? Yanzu masu sa ihrami ko mata masu zazane, idan ka ɗaura ta daidai inda ka kulle ka ɗaga, ba zai je ta balance ba ƙasa daidai, ta nan zai ɗage ƙasa haka. To shine sai ya sa shi ta gaba ya daidai nisfu saq, sannan ya sa shi ta baya sai ya ɗaure. Ya ɗaure zaka dole inda aka ɗaure zai ɗan ɗaga sama. Ana ya kamata mu tsaya. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe cikin zukatan mai shafe cikin littafin. Akwai tambaya da aka rubuto? Akwai karatun Sahih Muslim gobe insha Allah. Malam Hassan da shi muke karatu, an yi mai rasuwa a wace wasu ta rasu, muna addu'a Allah ya ji kanta, Allah ya sa ta huta. Ya je Kano wajen ɗawainiyar rasuwar. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Masha Allah, alhamdulillah, muna roƙon Allah ya saka malamanmu da alkhairi da kuma malamanmu na hadisi baki ɗaya. Allah ya musu rahma tare da mu baki ɗaya. Mun gode da kallon tashar Hadith Hausa TV. Ku dai ku ci gaba da bibiyar wannan tasha domin samun ingantattun hadisai na mawallafa daban-daban da kuma tarihin mawallafa hadisan. Taku a da yaushe Zainab Musa Usman nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu kasance da ku a shiri na gaba.
مدرستي أمنيتي قد أثرت في قلبي.
مدرستي أمنيتي قد أثرت في قلبي.